Labarai guda uku da suka faru a yau sun tashi hankalin Malam Abdallah Mahmud Adam Potiskum, inda malam ɗin ya tsokaci ga duka abubuwan guda uku. Abu na farko, batanci da halakakken Kiristan nan fasto ya yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, kisan da sojojin Najeriya suka yi wanda aka ce bisa kuskure ya yi sanadiyar da an ce mutum 56, rahotanni na cewa sun kai kimanin mutum 100, yayin da wani rahoton ke cewa sun haura mutum 200. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka kashe. An ce an kai wannan hari ne bisa kuskure, mafi yawa waɗanda aka kashe fararen hula ne, yayin da wasu raɗe-raɗe suke fitowa akwai zargin cewa kasuwa ce da ta shahara da kasuwar 'yan Boko Haram ce, kasancewar gwamnati tuni ta jihar Borno ta dakatar da wannan kasuwa. Ana zargin cewa 'yan Boko Haram ne suke gaba gadi suke cin wannan kasuwa. Sai dai waɗannan bayanan ba su gamsar da mutane ba, domin ana buƙatar hujjoji masu ƙarfi haɗa da kan makamansu da aka lalata su 'yan Boko Haram ɗin da sauran abubuwa da za su fitowa da mutane cewa waɗanda aka kashe ɗin wato kasuwa ce ta 'yan Boko Haram. Sannan mata da yara da aka gani abin ya ritsa da su da yawa, wannan ya haifar da kwanto akan abin da ake faɗi. Malam ya tsokaci akan wannan batu na kashe waɗannan bayan Allah. Mai abu na uku, amsar da shugaban ƙasa ya ba da game da tsadar man fetur, inda shugaban ƙasar Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu a wani jawabi da ya cewa 'yan Najeriya wato kamar sun ƙi haƙuri ko kuma ba su da haƙuri in an kwatanta da yadda ake siyan mai a wata ƙasa, ai a Najeriya ana sha da arha. Waɗannan batutuwa sun tashi hankalin malam, inda malam ya zazzafan tsokaci mai kaushi a cikin zazzafan usulubi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in saka muku jawaban malam domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
A wannan takaitaccen bidiyo ne, yan uwa, dangane da abubuwan da suke faruwa marasa daɗi, masu raɗaɗi, masu sosa zuciya, wanda ba yadda za a yi mu ja baki mu yi shiru muna ji muna ganin waɗannan abubuwa marasa daɗi suna faruwa. Wannan bidiyo na yanke shawarar na yi shi saboda labaru masu haɗari, masu muni waɗanda na ci karo da su a yau. Na ci karo da labaru guda uku wanda kowannensu labari ne mai matuƙar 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 sosa zuciya, wanda kowanne lokacin da na ci karo da shi na yanke hukuncin na yi tsokaci a kansa, kuma kowanne sai ka ga kusan wato muninsa ya kai matuƙa. Na ci karo da amsa ko martanin da gwamnatin tarayya ta yi dangane da ƙorafe-ƙorafen talakawa akan tashin gwauron zabi da man fetur ya yi, wanda wannan ba shi ne amsar da muka tsammanci za mu samu daga gwamnati, musamman fada shugaban ƙasa ba. Wannan labaran, ko in ce wannan labarin, haƙiƙa ya so samun zuciya matuƙa da na gan shi, kuma ban tsammanci haka jawabin da zai fito daga bakin gwamnati zai kasance ba. Ana cikin haka sai na ci karo da bidiyon wani maƙiyin Allah, wani fajiri, wani fasiki, wani la'ananne, wani mai ɗebabbiyar albarka, ɗan wuta. Na samu labarin a bakunan mutane, amma ban taɓa cin karo da bidiyonsa ba, sai ɗazu na ci karo da bidiyonsa, yanda ba irin zagi rashin mutunci da bai yi ma al'umman musulmi ba, kuma har ma ya haura kan muƙaddasat ɗinmu, ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abu ne mai sosa zuciya. Na uku, sai kuma da yammacin nan na ji wani labari shi ma marar daɗi, wanda asali ma wani ne ya bugo don ya yi tahƙiƙin zancen a wajena a matsayina na ɗan jihar da abin ya faru, na kuskure da sojan sama suka yi, kamar yadda aka ci suka jefa bom a wani ƙauye wanda aka samu hasarar ɗimbin rayuka, wanda kusan rai 200, abin da report ɗin ya ce. Waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, wallahi tallahi ya wajaba akan al'ummarmu, ya zama tilas akan shugabanni na addini mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwan da idan basira. Anna haza, anna haza, anna haza! Wai yaya waɗannan abubuwan suke kasancewa da mu?
Me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa? Me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa? Zagin Manzon Allah ɗin nan lokaci bayan lokaci ba yana maimaituwa. A samu wani kawai zindiƙin arne ya fito ya zagi Allah, ya zagi Manzon Allah, kuma haka wannan abin za a tada a rikito, a tada rigima, da haka abin ƙarshe zai zo shi shikenan ya susuce ya wuce, bayan an san wannan red line ne a wajenmu, bayan an san wannan wani abu ne wanda da mu ji shi gwara mu mutu. Mutuwa ta fi mana sauƙi akan jin wannan. Kuma duk musulmin ƙwarai an san bayi da control akan wannan. In dai musulmi ne, in dai musulmi ne da gaske, ba muna musulmi ba, an san cewa ba yadda za a iya control ɗin kansa yana ji ana zagin Allah, ana zagin Manzan Allah. Kuma wannan abin yana maimaituwa, wanda kamar wani bom ne ake ɗanawa na tarwatsa wannan yankin da ma ƙasar baki ɗaya. Don akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ƙasar ta tashi, sai dai uban kowa ya kama gabansa. Na rantse da Allah, mutuwa ta fi mana. Allah ya tsine wa rayuwar albarka, Allah ya tsine wa rayuwa albarka in dai za mu rayu mu ji wani yana zagin Manzon Allah. Allah ya tsine wa rayuwa albarka. Menene amfanin wannan rayuwar? Na rantse da Allah, mutuwa ta fi ta alheri. Me za mu zauna ni a wannan gidan duniyar wani mahaluki yana zagin Manzon Allah, kuma a ce ana son zaman lafiya? Allah ya tsine wa zaman lafiyan albarka. Me za a yi da shi? Wanda wannan abin ya kamata a kawo ƙarshensa. Ba Najeriya ce kaɗai ƙasar da ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba. Me yasa ba a samun haka a sauran wurare sai a Najeriya? Wannan abu ne da ya kamata a bincika, a ga yaya za a yi a yi wa tufkar hanci, a dakatar da wannan abin, don ba za mu iya control ɗin kanmu ba, ba za mu iya fahimtar komai ba, ba za mu iya gane komai ba matsawar za a samu wani ya zagi Manzan Allah kuma a ce mana a zauna lafiya. A zauna lafiya a yi me? Allah ya tsine wa zaman lafiya albarka. Rayuwar kanta Allah ya tsine mata albarka. In dai za a yi wannan, wallahi tallahi gwanda mu mutu, mutuwar mu tafi rayuwar mu alheri. To wannan na ɗaya kenan. Jin waɗannan kalmomin, billahi lazi la ilaha illa huwa, mutuwa ta fi su sauƙi. Mutuwa ta fi jin waɗannan kalmomin sauƙi. Gwara ka mutu da ka ji waɗannan kalmomin. Wannan wajibi ne akan shugabanni na addini, dukkan ƙungiyoyi su fito da murya ɗaya su ƙalubalanci gwamnati. Wannan abun ba wai wannan ba, ba mu san gobe kuma ta ina za a bullo ba. A taka ma wannan abun birki, a yi wa wannan tufkar hanci. Ba za mu iya ba, ba za mu iya ci gaba da jure wannan ba. A yi wannan abun, a ɗora shi a social media yana yawo, mu musulmi muna gani. Wannan ba zai yiwu ba, ba za mu iya control ɗin kanmu ba. Wajibin shugabannin addini ne baki ɗayansu, da ɗariƙu da izalu da kowa, a fito da murya ɗaya a ƙalubalanci mahukunta. Mun san doka, mun san oda. Masu doka da odar su fito su nuna doka da oda, a yi ma wannan tufkar hanci. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi hudu, sau nawa aka yi? Ina za a je da wannan? To wannan na farko kenan. Haka wannan mummunan al'amari da ya faru a bodar Borno da Yobe, iyakar Borno da Yobe, ƙaramar hukumar Gaidam. Wannan ni a ɗan kusa-kusan nan wanda zan iya kiyayewa na uku kenan. Ya faru a jihar Kaduna a Tudun Biri, ya faru a jihar Katsina, ya zo yanzu ya faru a jihar Yobe. Me yasa haka yake faruwa a yankinmu? Haka a ce an yi kuskure an jefo bom. Wallahi tallahi ya zama wajibi akan dukkan shugabannin addini da duk sunayen da suke kiran kansu da shi da duk intima'insu, ɗariƙa, izala, menene, in dai na musulmi ne, wajibi ne akan dukkan ƙungiyoyi su fito bai ɗaya. Wannan shine kiran da muke. Wannan ƙasƙancin da wannan wulaƙancin ba za mu daina fuskantarsa ba sai ranar da muka samu murya ɗaya wanda za mu riƙa bin kadin jinin junanmu. Kuma wallahi tallahi jagororin addini idan ba su yi wannan ba, wallahi summa tallahi sun ci amanar Allah, sun ci amanar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bar su ba, Allah ba zai ƙyale su ba. Dole su su haɗa kansu da duk bambance-bambancen su, su tsaya gaban gwamnati, su tsaya su bi kadin jinin 'yan uwansu. Me yasa wannan abin yake faruwa? In na guda ɗaya ya faru, a iya karɓansa a matsayin kuskure. In ya maimaitu, wallahi tallahi ya zama ganganci, ya zama ganganci. Bai kamata ranmu ya zama haka bai zama arha ba. Bai kamata mu zama haka ba. Haka kawai a dinga cewa wai kuskure aka yi, bayan mun san a zamanance wannan abun ba a kuskure a kansa. Ta ya za a yi kuskure bayan sai an tura location daga inda jirgi ya tashi zuwa inda wannan zai je ya kai harin? In 'yan ta'addan aka gani, kilomita kaza ne, daidai waje kaza, da map ake aiki. Ta yaya za a yi kuskure? Ta yaya? In sau ɗaya ya faru bai ƙara faruwa ba, sai a karɓe shi kuskure. Amma ya faru, ya maimaitu, ya daɗa maimaituwa. Kaif, ta yaya? Wallahi tallahi, idan shugabannin addini baki ɗayansu ba su fito sun tsaya a sahu ɗaya, sun tsaya gaban gwamnati, sai an bi kadin jinin 'yan uwanmu da wannan abin ya ta faruwa da su ba, na rantse da Allah sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah, sun ci amanar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Kuma wallahi tallahi, kungiyoyi in dai ba su tashi sun yi wannan ba, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya wadaransu. Sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah. Ya nuna ba musulmi suke wakilta ba, ya nuna ba musulmi suke wakilta ba. Amfani suke da sunayen ƙungiyoyin su wargaza kan musulmi, makiya Allah. Me yasa wannan abin zai faru? Kai kana tsammanin zai faru da 'yan uwanmu ne ya maimaitu? Na rantse da Allah, ƙarya ne, ƙarya ne. Mu ne kawai kara zube za a yi mana wannan a sake maimaitawa. Ka ji shi kenan, zancen haka zai ta faruwa ya wuce gaba ma kuma a sake. Enough is enough, enough is enough. Kafa wannan abun bayan da za a yi haka kawai mu zuba ido mu dinga kallon wannan bakin cikin kullum. Na rantse da Allah, irin dai wannan rayuwar da muke yi a Najeriya, bakin cikin yau daban, na gobe daban. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan dai rayuwar ta kaskanci, mutuwa ta fita. In dai wannan ita ce rayuwa, Allah ya tsine wa rayuwa albarka. In dai wannan ita ce rayuwa, Allah ka ɗebe ma rayuwa albarka. Me za mu yi da wannan rayuwar? Me amfanin wannan rayuwar banda takaici da bakin ciki? Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan shugabannin musulmi ba su fito sun tsaya gaban gwamnati, wa'annan mutanen na farko sai an biya diyarsu, a biya diyarsu. Kuma diyar nan ba a kudindina ba, dole gwamnati ta biya diyarsu, hukumomi na sojojin sama su biya diyar waɗannan mutanen, diya irin wadda addininmu ya ce a bayar idan an yi kisan kuskure, kowa a bashi. Sannan kuma dole a yi ma wannan tufkar hanci, dole a tsaya a gaya wa gwamnati gaskiya. Wannan abin ya isa haka, kar ya ƙara faruwa, don mun fahimci da mu kaɗai yake faruwa. Duk wannan waɗanda suka yi ta faruwa a kuskure a Kaduna, a Katsina, ina, duka da al'umman mu ke faruwa. Dole a yi ma wannan tufkar hanci. Yanzu wannan abin yana faruwa muna kallo, tsoron mai muke ji? Tsoron mutuwa? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma wallahi tallahi, marhaban bil mauti in dai haka rayuwa take, in dai haka za a rayu. Na rantse da Allah, marhaban bil maut. Mutuwa ta fi wannan irin rayuwar da muke a Najeriya alheri. Mutuwa ta fi ta alheri da ka rayu ka dinga kallon wannan takaicin da wannan bakin cikin na yau daban, na gobe daban, na anjima daban. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarƙashin ƙasa cikin kabari ya fi wannan rayuwar da muke alheri. Ba mu ba, ba wanda za a yi ma wannan cin kashi, saboda mun zauna kara zube. Hatta kalmar a zo a haɗa murya ɗaya don a tare irin wannan masifar. Yanzu wannan abin zai ware ɗan Izala, zai ware ɗan ɗariƙa, zai ware ɗan Shi'a, zai ware ɗan kowa ma. In ya ritsa da shi, ya ritsa da shi. Kuma mu kaɗai wannan abin zai na faruwa da mu ya wuce a haka kawai, ba a yi komai ba. Amma wai har ta kai saboda tsabar maƙiya Allah, maƙiya musulmi, maƙiya musulunci, waɗanda suke saka rigar musulunci suke fatattaka musuluncin da musulmi, wai ka ce ma a fito a ringa bin wannan, a fito da sauti ɗaya, shi ma wannan wai abin inkari ne. Wai wani da sunan ya fahimci addini ne wai bai yadda da wannan ba.
Saboda shi ɗan tashegiya ne, tsinanne shi. Wannan ma kar a yi, kawai a zauna a ta kashe mu, a ta ƙarar da mu, shikenan mu zuba ido. Me amfanin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, malaman Musulunci da shugabannin Musulunci, ina faɗi da babban murya, wannan abin na sakarci da shedanci da yake faruwa, ha kawai a ce an jeho bom ya tarwatsa mutane sun mutu, wai a ce kuskure ne. Gaba ma a wani wajen haka ta ƙara faruwa. Wannan kuskuren a zamani ba a yin sa. In ku aka yi shi sau ɗaya maimaitu, to ganganci ne. Kuma wajibi ne idan ba su tsaya sun bi kadin waɗannan ba, na farko an ba da diyyarsu, na biyu a lallashi iyalansu, a ba su haƙuri, a nemi gafararsu, a nemi yafiyarsu, na uku a ɗau alkawarin wannan ba zai ƙara maimaituwa ba. Wallahi in shugabannin Musulunci da malamai ba su yi wannan ba, tur da su, Allah wadaransu, sun ci amanar Allah. Ina faɗa musu da babban murya, Allah ya gaya musu: "Ya ayyuhal lazina amanu la takunu la war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun." In ba su yi wannan ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah, sun ci amanar musulmi, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Kuma na rantse da Allah su kiyaye haɗuwarsu da Allah, kuma ba za su gama lafiya ba. Dolen su ne su fito su bi kadin al'ummar musulmi. Wannan sakarcin a taka mai birki, wannan shegantakar a tsayar da ita haka. Dole ne su yi wannan, dole ne su yi wannan. Amma rayuwa a wannan tsarin, rayuwa a wannan gwadaban, bakin cikin yau daban, na gobe daban. Wallahi na rantse da Allah, wannan dai rayuwar ba wata ba. In dai haka rayuwa take, to Allah ya tsine wa rayuwa albarka, kuma mutuwa ta fita alheri, mutuwa ta fita alheri. Saboda haka wannan ba za mu taɓa shiru ba, za mu taɓa zuba ido akan wannan ba. Wallahi na rantse da Allah, wannan shegantakar tana faruwa, wallahi na rantse da Allah, mu zauna mu zuba ido, wannan kan ƙarya ne ko a bakin ranmu. Sai mun fito mun yi inkarin wannan da hankalinmu da iliminmu da wayanmu. Ba za mu taɓa zuba ido a mai da rawukanmu da na 'yan uwanmu kamar kiyashi ba, ba za mu taɓa zuba ido ba. Saboda haka wannan shine kiranmu. Lalle wannan tsiyataku lokacin tsayar da su da taka musu birki yayi, ya wajaba akan jagorori, shugabannin musulmi su fito su yi duk mai yiwuwa, malamai su haɗu su gayyato sauran ɓangarorin musulmi, 'yan siyasa da duk masu ruwa da tsaki, sarakuna, a zauna. Wannan matsalar kan me yasa take faruwa ne? Ta faru a Tudun Biri, ta faru a Katsina, yanzu ta faru a nan. Me yasa wannan matsalar take faruwa? Wani irin kuskure ne wannan? Dole ne wannan in sun yi wannan, sun sauke nauyin da ke kansu. In ba su yi wannan ba, kamar yadda na faɗi, aya ce ta Ƙur'ani, sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ci amanar al'ummar manzan Allah. Ƙadiyar a zagi Allah, a zagi manzan Allah alaniyatan, a fili, wannan dole a taka mai birki shi ma. A duba a ga me yasa wannan ke faruwa. Mu kaɗai ne muke rayuwa a garwaye, musulmi da wanda ba musulmi ba? Wace ƙasa ce babu wannan haɗin a yau? Sai dai na wasu ya fi na wasu, amma ko ina akwai. Me yasa wuraren da ake da aglabiyar waɗanda ba musulmi ba ma ba a wannan, sai a Najeriya? Ya kamata a bincika wannan, a ga me yasa wannan ke faruwa, a yi dokoki masu ƙarfi wanda za su tsaye da faruwar wannan. Wannan shine wato zai ɗaurar da ci gaba da zaman lafiya a ƙasar. In dai ba a taka ma wannan birki ba, ba wani abu da ba yanda za a zauna a zagi annabi, a zagi Allah, a zagi annabi, musulmi yana ji da kunnensa, musulmin gaske. A ƙarya ne wallahi, wallahi, wallahi. Wannan zagin, wallahi na rantse da Allah, duk musulmin ƙwarai, in dai ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, da ya ji wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, gware ya mutu. Saboda haka wannan shine kiran mu, kuma muna nan mun sa ido muna kallon ku, muna kallon duk shugabannin ƙungiyoyin musulmi baki ɗaya. Muna nan muna kallon ku, muna zuba ido. Nan zuru kaifa ta'malun, nan zuru kaifa ta'malun, nan zuru kaifa ta'malun. Muna kallon ku, za mu ga yaya za ku yi. Kuma wallahi in ba ku yi ba, haka za mu je mu hau mimbarinmu mu yi tir, mu Allah waje da ku, mu tsine muku albarka da ku da shedanun kungiyoyinku. Wallahi na rantse da Allah, sai mun hau mimbarinmu Sai mun tsine muku da ku da ƙungiyoyinku, kuma sai mun gaya wa musulmi kun ci amanar Allah, kun ci amanar manzon Allah, kun ci amanar al'ummar musulmi, kuma sai mun yi tur da ku, kuma wallahi ba za ku zauna lafiya ba, kuma wallahi ba za ku gama lafiya ba. Wannan dolen ku ne ku yi wannan. Saboda haka wannan shine saƙon da wannan bidiyo ya ƙunsa. Muna roƙon Allah wannan bidiyon ya kai duk inda ya kamata ya kai. Muna nan mun kafa, mun tsare, mun zuba ido, muna jira mu ga me shugabannin musulmi za su yi, ya za su yi addressing wannan issue, ya za su fuskanci wannan, waɗanne matakai za a ɗauka na ba sani ba sabo, na jan ido da tada jijiyar wuya domin kare alfarmar Allah da manzo, domin kare alfarmar musulmi. Muna nan mun zuba ido, za mu ga me zai je ya dawo. Kuma na rantse da Allah akan wannan, ƙarya ta sha ƙarya mai shiru, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Da mu ga wannan mai shiru, wannan fa shine adna darajatil iman, mafi ƙasƙanci, mafi ƙarshen matakin imani. Bayan wannan fa babu sauran misƙala zarratin na imani. Bayan maganar ma ba za mu yi ba, maganar ma mu ja baki mu shiru ana wannan iskancin, ma'ana mun zama zindiƙai kenan. Ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne. Addinin mu ya fi mana komai. Wannan addinin wallahi tallahi a kansa rai ba komai ba ne. Kuma in dai za a wulaƙanta Allah da manzo, a tozartar da addinin mu, wallahi tallahi mu ja baki mu shiru wai don mu tsira, tsirar Allah ya tsine mata albarka. Wai don mu zauna lafiya, zaman lafiyan Allah ya tsine masa albarka. Ba ma buƙatarsa. So da haka wannan wajibi ne jagororin musulmi su fito a tsaya a yi ma wannan tufkar hanci. Wannan shine zai kiyaye ɗaukan dokoki a hannu. Wani ya ɗau doka a hannunsa ya gaban kansa ya je abin da ya ga dama. Ba wanda muke ingiza shi ko muke ce masa je ka ɗau doka a hannunka, amma ku masu dokar, ku jagororin al'umma, ku shugabannin ƙungiyoyin musulmi, ku tashi ku yi abin da ya kamata. Wannan sakarcin a taka masa birki. Wannan shine bamani, wannan shine lamani na a zauna lafiya, hankali ya kwanta. Amma ba yadda za a yi wannan iskancin yana faruwa kuma wai ka ce musulmi su yi control ɗin kansu, na rantse da Allah ƙarya ne. Kamar ka ɗaure mutum ne ko ina sai ka jefa shi a cikin ruwa, kuma sai ka ce mai kul ya jike, kar ya jike. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan tashin tashina da waɗannan fitintunu. Idan wasu ne suke kunno waɗannan abubuwan saboda zagon ƙasa, saboda su destroying wannan al'umma da wannan ƙasa, Allah ka fi mu sanin su, kuma ka fi mu sanin makomarsu, kuma ka fi mu sanin manufarsu da maɓoyarsu da mafakarsu. Ya Allah, muna roƙonka ka mana maganinsu, ka tarwatsa su, ka lalata kaidinsu da makircinsu. Ko me suka taka, Allah ka fi su ƙarfi. Allah ka tarwatsa su, Allah ka lalata su. Duk waɗanda suke da ruwa da tsaki waɗanda za su iya taka ma wannan shegantaka birki, amma suka ja baki suka yi shiru saboda wata biyan buƙatarsu ta duniya, saboda wani abu da suke jin tsoro na duniya ya sa suka zaɓi su yi shiru a ci gaba da wulaƙanta ‘yan uwansu, a ci gaba da tozartar da addininsu. Ya Allah, muna roƙonka, duk abin da suke gudun, suke jin tsoro, Allah ka sa ya cinye su. Duk damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta, ka bayar da ita ga waɗanda suke kishinka, suke kishin addininka, suke kishin annabinka, suke kishin al'ummarka. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kare mu daga fitintunu na zahiri da na baɗini. Dukkan waɗanda suke kitsa su, suke ƙulla su, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana maganinsu. Allah ya tarwatsa kaidinsu, Allah ya lalata makircinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Kuma kamar yadda na ce, mun zuba ido, muna jira, muna sa ido mu ga me jagororin musulmi za su yi. Allah ka ba su ƙwarin gwiwa da za su tashi su tsaya tsayin mai daka don a yi ma wannan tufkar hanci, don a kawo ƙarshen wannan iskanci da wannan sakarci da yake faruwa da mu.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.